طوبى لمثلك حافظ القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بيانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su kara tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya tara mu a cikin wannan wuri mai albarka, a cikin wannan sabon markaz da aka yi mai take da suna Aisha radiyallahu anha. Haka ne ko? Markazu Aisha, markaz Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Musnad al-Imam Ahmad, hadisi na Abi Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yashkuru Allah man la yashkuru nas. Allah tabaraka wa ta'ala baya gode ma duk mutumin da bai godiya zuwa ga mutane. Al-Imam al-Khattabi a cikin Ma'alim ya ce cewa wannan kalma da Annabi ya faɗa tana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko, yake cewa dukkanin mutumin da ya ɗabi'anto da siffa ta rashin godiya ga mutane, to alama ce ta cewa hatta duk mutumin da ya siffanta da ƙin godiya ga mutane a ɗabi'ance, to za ka samu wannan mutumin bai kasance ba mai cikakkiyar godiya zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Ma'ana ta biyu yake ƙara faɗa cewa lalle Allah tabaraka ta'ala ya bisa yadda ya halicci ɗan adam akan ya siffanta da siffa ta godiya. To idan ya kasance mutum bai godiya zuwa ga mutane hakikanin godiya, to duk godiyar da zai yi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala akan ni'imomin da Allah ya mishi, Allah ba zai saka mishi ba, ba zai karɓar wannan godiyar ba da ya zuwa gare shi. Da haka kenan bisa wannan hadisi za mu miƙa godiyarmu ga Allah tabaraka wa ta'ala farko da ƙarshe, wanda da ni'imar shi ce da ƙudurar shi da buwayar shi ya ba da dama har Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara aka samu wannan markaz. Mana Allah ya ba da iko zuwa ga wasu ƴan uwa waɗanda suka ba da ƙoƙari ta hanyar dukiyarsu da shawararsu aka samar da wannan wuri mai albarka, wanda samuwar ire-iren waɗannan wurare marakiz na sunna alama ce ta alkhairi ga al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda duk sanda aka ce ga marakiz sunna suna yaɗuwa, alama ce ta wannan wurin mutane suna ikbali, suna cincirundu, suna kusanta zuwa ga hasken da manzo Allah ya zo da shi, alama cewa za su kaurace ma dukkanin abun da ya shahi jahiliya wanda manzo Allah ya zo ya yaka, da abun da ya shahi bid'o'i da abun da suka yi kama da ire-iren wa'annan ne ya al'amura. La shakka cewa wannan ne ya abu ne wanda ya hau kan kowa, bi ma'ana ba an gina markaz ba kawai shi kenan, ba gini ba, wanda suka gina wannan markaz Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Amma wanda ke wurin akwai mas'uliyya mai girma da ta hau kansu, kula da sha'anin wannan markaz ta hanya a cimma gurin da saboda shi ne aka zo aka yi wannan gini, shine samar da ‘ya'ya na gari wa'anda za su tasawa bisa karan abun nan da ya bisa aƙida ta gari wanda Annabi ya bar sahabban shi a kanta. Da haka kenan dole ne wa'anda suke kula da wannan markaz ya zamana an yi ƙoƙari an isar da an cimma wannan guri wanda akan shi ne aka gina wannan markaz. Na'am. Kazalika sannan abu na biyu wanda za mu ishara kan shi, la shakka cewa ciyarwa a cikin musulunci abu ne mai matuƙar falala, yadda ayoyin Qur'ani ga sanan barshat wanda suna ishara akan wannan niyya. Idan muka diba Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin siffofi guda biyar a cikin farkon suratul Baqara da yake siffanta masu imani akan wannan, ya siffanta su da ni siffantuwa da ciyarwa akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya arzuta su. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga Allah ya ce daga cikin siffarsu suna imani da gaibi, suna kiyaye sallah, sai da sallah, sannan suna ciyarwa daga cikin abin da muka arzuta su. Kazalika da sauran ayoyi wanda suke ishara kan wannan. Annabi alaihi salatu wassalam, hadisi a cikin Sahih Bukhari, yana cewa: ya ibn Adam, hadisul qudusi, ya kai dan Adam, anfiq yunfaq alaik, ka ciyar sai a ciyar da kai. Bi ma'ana duk sanda kake ƙoƙarin ka fitar da dukiyarka domin ɗaukaka kalma ta Allah Tabaraka wa ta'ala, to ba asara ba kai la, kuma dukiyar ba ta rage ba, saboda ka ciyar da ita ne bisa tafarki na gari. Tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala zai maye maka da alkhairai duniya da lahira akan wannan ciyarwar da kai. Da haka kenan ishara ce akan ire-iren wannan marakis, ba wai an zo ƙarshe ba ne. Duk mutanen da ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi hali da dama da iko, to yayi ƙoƙari ya ba da gudunmawa wajen a yawaita ire-iren wannan marakis a cikin wannan gari mai albarka. Saboda la shakka muna ƙarshen zamani wanda annabi ya siffanta da fitan za su yaɗuwa. Hadisi a cikin Musnad, Allah ce fitintun za su rinka saukarwa irin yadda ruwan sama suke sauka. Babu wani gida ko wani gona ko wani daji ko dutse face wannan fitanar ta bugi wannan wurin. Manzo Allah ce amma mutumin da ya samu tsira shine wanda Allah ya nisantar da shi daga wannan fitinar. Bi ma'ana to bai yiwa ne Allah ya nisantar da kai akan wannan fitinar kana zaune bisa jahilci. Dole ne sai an yi izalatul jahl, an gusar da jahilci akan mutane. Shi kuma jahilcin nan ana gusar da shi bisa tarbiyya ta magabata. Yana ilimin nan ya kasance bisa tariƙa ce ta magabata. Kitabu sunna ala fahmi salaf, akan fahimtar su ne kadai za a samu mai cin nasara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga dukkanin fitintunun da suke faruwa da wanda za su faruwa a gobe da nan gaba insha Allah. Da haka kenan wannan shine takaitaccen bayani akan wannan masala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.